Assalamu alaikum ‘'yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin wani tutorial da zamu fara insha Allahu a yau, wadda zamu yi akan MySQL, ko in ce MySQL database. So wannan tutorial ɗin yana da matuƙar muhimmanci, musamman ga waɗanda suka kalli series na tutorial namu na PHP from zero to hero. So duk wani knowledge da ka samu, duk wani ilimi, abubuwan da ka ƙaru da su a PHP from zero to hero, so shi ne za ka haɗa shi da database, domin a ƙa'idan application na PHP baya tafiya sai da database. Shi kuma MySQL database ne mai zaman kanshi wadda aka fi mafi shahara, wanda aka fi haɗa shi da PHP. Kusan duk yadda zaka ga PHP, ya ga yawanci an fi haɗa shi da MySQL database, domin a database ɗin ne fa ake ajiye bayanai na gaba ɗaya wannan abin, na gaba ɗaya datas na website. So shi PHP ana amfani da shi ne wajen kiran bayanan da kuma wajen ajiye su, amma hasali dai database ɗin ba PHP ba ne, MySQL shine database. So insha Allahu a wannan darasi za mu ga MY, za mu ga yadda za mu connecting da yadda za mu activating a MySQL. Shi MySQL, kamar na faɗi mana naku, database ne. So idan yana nan tare da XAMPP, yana zuwa da XAMPP. Idan muka buɗe XAMPP namu kamar haka, za mu kalle shi a nan. So za mu starting, idan yana stop ne za ka starting nashi. So in ka starting nashi, sai ka taɓa admin, ga nan admin a nan. So in ka taɓa admin, zai kawo ka a wajen kamar haka. So in ya kawo ka waje kamar haka, so za ga nan wajen databases ɗina ne, database ɗina ne duka, kowanne aiki da database nashi. So sai ka zo new ɗin nan, ga wani waje an sa new, sai ka taɓa new. So wannan new ɗin shine zai baka daman ka creating database. Wannan new ɗin shine zai baka daman ka creating database da zaka yi aiki a kai. So zan bashi in ce testing database, zan bashi suna in ce testing database. So sai ka taɓa create. So already ko ba ta haka ba ana creating, ana amfani da query a creating database. So amma na yi amfani da wannan ne a wannan GUI saboda kowa ya gane. So zan taɓa create, gashi ya creating min database ɗin, har ya buɗe min shi. So shi a ƙa'ida na database, database yana bin table ne gaskiya, yana bin table ne da kuma rows, kamar yadda muke ganin table. Kamar a ce akwai table mai ɗauke, akwai table wanda shi table ɗin ya kawai sensitive information ɗin da ya riƙe shi ne sunaye kawai, su a ko in ce a mutane. Akwai table na mutane wanda shi a table ɗin akwai columns, columns, column. Kowane column, misali a ce akwai column mai ɗauke da sunan mutum, akwai column mai ɗauke da shekarun shi, akwai column mai ɗauke da wannan abin nashi. So sai rows sai su dinga zuwa ƙarƙashin column ɗin, rows sai su dinga zuwa. To haka database yake, kuma ta haka ake kiran wannan abin nashi gaba ɗaya database, ba ma wannan database ɗin na MySQL ba. So yanzu nan mun creating database, abin da ya rage shine mu creating application namu, sai mu joining nashi database ɗin. Yanzu za mu connecting application namu da database ɗin, mu gani ya ne ake yi. So kai tsaye zan zo ni nan, zan creating wani web app, zan sa mai testing saboda. So gashi nan, so zan buɗe shi. So gashi nan na buɗe shi a cikin, so na buɗe shi a cikin wannan abin mai sunan shi, a cikin Visual Code ɗina. Yanzu zan zo in creating file in bashi, misali zan zo in ce index.php. So already mun riga da mun sani wannan shine page namu na PHP. So idan za mu connecting database, ya za mu yi mu connecting nashi da PHP namu? Abinda zan nuna mana kenan yanzu. So za mu zo mu kawo abin PHP wanda gashi nan na kawo. Yanzu zan creating wasu URL, kai zan creating variable guda huɗu wanda za su riƙe min database information ɗina. A ƙa'ida.
Kowane database yana da nashi information ɗin, amma wannan da yake na testing ne, localhost ne, ba sai ka tsaya sawa ba. So amma idan zaka hosting site naka, zaka deployment nashi online, so dole sai ka ɗauki wa'annan database information ɗin, saboda wannan information ɗin ne ake iya connecting zuwa database. So zan zo in ce database name, wanda in ba ku manta ba na ba shi suna, na ce mai testing database, haka na ce mai. Sai yanzu in ce database username. So shi kuma username, idan kana amfani da XAMPP ne, gaba ɗaya username ɗin duka ɗaya ne, root ne, root kawai za ka saka, idan ba dai kai ne ka canja da kanka ba. Idan ka canja da kanka, to sai ka je ka sa abin da ka canja. So sai kuma database, sai database a wannan abin database password. So akwai password. Password ɗin, idan kana amfani da localhost ne, ba sai ta password ba, ka bar shi kawai hakan nan, ka bar shi a hakan, ka bar shi haka, ba a sa komai a password ba. So amma da ka iya tafiya ka saka idan kana amfani da wannan, idan ka san kai. So akwai database local database type. So database type, so duk wanda yake amfani da XAMPP yana amfani da localhost ne. So akwai wanda ba nasu ba localhost bane, amma in dai XAMPP ne kake amfani da shi kuma baka taɓa komai ba, to localhost haka kawai zaka saka, haka zaka saka. So akwai hanya biyu da ake amfani a connecting zuwa MySQL a database. Hanya na farko akwai PDO, which is PHP object. Insha Allah idan na samu dam zan yi muku, amma ba zan yi da shi ba, saboda shi PDO abu ne wanda kake fara buƙatan knowledge na MySQL kafin ka je PHP database object. So za mu yi amfani da PHP function na MySQL na connecting, da shi za mu yi amfani. Yanzu idan na zo nan wajen, zan creating variable, zan ba shi suna connection. Zan ce variable ɗina na ba shi sunan connection. Sai in zo in ce ga variable ɗina mai suna connection ko zan zo ne kamar haka, sai in saka, sai in kira class. Zan kira class na MySQL, wanda wannan class ne yana nan. Zan ce MySQLi. Wannan i ɗin da aka ƙara shi a nan, wannan i ɗin, ai idan ban manta ba MySQL ne kaɗai, ba i. So wannan i ɗin abin da yake nufi improve. Dalilin ƙara shi a wajen kenan, abin da yake nufi improve. So wannan abin yana ɗaukan parameters da yawa, yana ɗaukan argument da yawa kai, yana ɗaukan argument da yawa. Wannan class ɗin yana ɗaukan argument da yawa, amma shauran options ne. Amma lallai ilaila sai mun sa mai wa'annan argument guda hudun kafin ya gane ya connecting mun database namu abin da muke so. Yanzu ba zan zo don fara sa localhost tukunna, zan fara sa database localhost, which is, idan ban manta, variable nashi shine database type. So ɗaya kenan. Sai yanzu in sa database password. So idan ban kai root kai username, database username, which is, idan ban manta ba, ga abin shi nan tukunna. Sai in zo in sa database password, a shi ma ga nashi tukunna. Sai in zo in sa database name ɗin gaba ɗaya, wato database name. So shi kuma shi ma ga nashi. So a nan na connecting kenan, a ƙa'ida na connecting kenan. Yanzu zan zo in checking idan connection ɗina yayi, idan bai yi ba. So akwai inda zan yi in checking. Zan zo in ce if, sai in sa connection, sai in sa a if connect, if connection haka kawai. Idan yayi kenan, zai ce min echo. Zan sa ya ce min echo a connection successfully. Else kuma ya ce min ya die da wannan error ɗin, connection error. Amma zan catching error ɗin, which is zan zo in saka shi so connect error, gashi nan. So yanzu abin da zan yi kenan. Yanzu ba zan tada wannan server ɗin mu gani, ba zan kunna server ɗin ba, zan kunna abin. Zan zo in ce PHP a terminal ɗina kenan, a localhost 400. Yanzu ba zan buɗe shi a nan mu gani. Kun gani, connection successfully, ma'ana ya connecting successfully. So wannan kenan akan yadda ake connecting. Sannan domin a gujewa abu, akwai yadda ake kashe connection. Idan kai connecting, idan ka gama abinka, in ka gama, kaman a ce ka gama site naka gaba ɗaya, script ɗin ya gama running, so kana so ka saving time, so za ka zo daga ƙasa sai ka kashe connection ɗin. Misali mu ce connection haka ake kashewa, close, shikenan. So ka kashe connection naka. So connection ɗin zai running, ba zai ci gaba da running har ƙarshe ba. Saboda mene? Saboda a nan ya running, amma kuma idan aka zo da ƙasa ka kashe shi. So abin kenan. Ko kuma akwai function biyu ne, ko ka kashe shi ta, ko kuma ka zo ka ce a mysqli close, sai ka sa variable na connection naka a nan. To shi ma kamar haka ka kashe shi. So duka ɗaya ne, duka abin ɗaya ne, sai dai wancan mun yi amfani da data object ne, database object, wannan kuma mun yi amfani da function nashi. So wannan kenan a kan database connection. Insha Allahu a gaba za mu shiga a mu ga na gaba. Na bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.